Abu ɗaya muke so. Babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin yadda Mami jikinta ke rawa ya sa suka fahimci alƙiblarta, daga uwar har 'yar. Take kuwa suka kira Baba suka gaya mishi. Shi kuma ya ce wa Femi, "Ki tabbatar kafin ki bar garin kin taho min da wani yanki na kayanta." Ta amsa mata da to. Ai kuwa ta shiga cikin mutane aka ci gaba da shagali. A washegarin zuwansu aka yi engagement ɗin Halwani da Lina, abin da ya mugun ɗaukar hankalin Hajiya har ta yi wa Papa da Taslima magana. Suka nuna mata zamani ne, ta yi haƙuri ta haɗa da addu'a. Ba ta kuma cewa komai ba don ko ta yi magana laifinta za su gani, ita kuma ba ta son haka. Bayan an gama yi musu baiko ne ya tafi ya yi umara da iyalan Bayis. Za su dawo suka dawo tare. Duk yacce Mamawo suka so Halwani ya sauka a gidansu fir ya ƙi amincewa, don ya nuna musu uzuri ne da shi, kuma iya kwana 2 ne da shi. Dole suka haƙura don sun fahimci yana da tsayuwa a kan ra'ayin shi. Don haka bayan ya wuce Gombe su kuma suka nufi Abeokuta, inda suka isa har ƙauyen Ijebode, wato asalin wannan dutsen, yana fidda wani irin ruwa mai kama da ruwan maruru, sannan dutsen na aljanu ne. Suna zuwa aka saka Lina ta cire kayanta daga ita sai inner wear ɗinta. Wannan mummunan ruwan aka ɗiba aka fara zuba mata a jiki tare da kiran sunan Halwani, abin da ya ba su tsoro. Tun da suke a tarihin dutsen bai taɓa ƙara ba sai da suka kira shi a na uku. Dutsen ya yi bindiga kamar zai tarwatse a kansu. Kallon madubin ya yi ya ga yacce Halwani ke cikin wani irin haske, babu yacce za su yi su kama kurwar shi a damƙe, yacce sai abin da Lina ta yi da shi. Don haka suka shiga shirya mata wani irin siddabaru, wanda zai zauna a jikinta har sai ta riƙe Halwani. A garin bincike suka tono abin da aka sanya na hana shi zama da mata, shi ma suka lalata shi. Sannan Baba ya ba su tabbacin kar su yarda a ja al'amarin bikin da wani lokaci, a yi shi da gaggawa. Wannan abin ya yi wa Alhaja Femi daɗi, kuma ta yi alƙawarin kamar yacce ta yi mulkinta haka ma 'yarta za ta yi. Gombe. Tun safe da ya isa garin gidan shi ya wuce wanda yake GRA. Sai da ya shirya tsaf sannan ya nufi unguwar Jeka da Fari, gidan iyaye Umar. Nan ya je ya same su suka gaisa da Hajiya Mama. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu kafin ya tattaro duk wata damar da yake da ita ya ce, "Dama Hajiya a kan Yumna ce. Na zo nan tun kafin Umar ya rasu ya ba ni ita na riƙe ta amana. To gaskiya ba na jin daɗin yacce nake yawan ganin Umar mafarkina yana son na je na ɗauki Yumna. Shi ya sa na zo na gaya muku ku sani. Zan je na ɗauke ta zan kai ta Saudiyya gurin iyayena." Cikin rashin damuwa ta ce mishi, "To ya yi kyau, Allah ya ba da sa'a. Kar ka kawo min ita nan don ba na son ganin ta." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ba damuwa in dai kun amince wannan mai sauƙi ne." Sun jima suna ɗan taɓa hira kafin ya yi mata alkhairi ya tafi abinsa. Unguwar Locust ya nufa, inda gidanmu yake. Ya zo ya buga ƙofar gidan. Tura ƙofar ya yi don bai ga alamun kowa a bakin gate ba. Gidan ya lalace sosai. Daga nesa ya hango Momi da ƙawayenta. Tana ganin shi ta miƙe tsaye. Faɗaɗa murmushinta ta yi tare da tahowa inda yake. Tsuke fuska ya yi sosai alamun babu wasa a fuskar shi. Ya sanya ta natsuwa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina alƙawarinmu?" Amma shekara 12 muka yi da ke, kuma yarjejeniyar tana nan. Ko ba fidda miji shi ne ba. Ya kafa mata golden eyes ɗin shi, wanda suke ƙara mishi kyau. Sunkuyar da kai ta yi can kuma kamar wacce aka tsikara ta kalle shi cikin rashin mutunci ta ce, "'Yata ce ko za ta amshe ta da ƙarfi ne?" Murmushi ya yi sannan ya soka hannun shi cikin wandon shi, domin ƙananan kaya ya saka. Karkace kai ya yi sannan ya ce, "Bayan ciniki muka yi da ke? Ai kasuwanci ba ƙarya ba ne. Kin sayar min na siya. To miye ne matsalar ki da ke ce kika haife ta? Kuma kar ki manta da saka hannun lauya na tare da mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Mun yi musayar abu na ba ki zunzurutun kuɗin da kamfanin da yake hannun Umar, ni kuma kin sallama min baby." Ƙura mishi ido ta yi, don a tunaninta ba zai iya magana a kan abin da ya faru ba. Ta yi tsammanin zai iya mantawa ne. Cikin borin kunya ta ce, "Na fasa." Bai saurare ta ba ya fidda wayar shi ya shiga neman wani layi. Can ya ce, "Uncle Ibrahim, don Allah motar 'yan sanda guda biyu, ɗaya na Mopol ɗaya na 'yan sanda, inda hali ka haɗa min da na DSS." Jin haka ya sanya ta kallon shi da sauri. Cikin rashin gaskiya ta ce mishi, "To ai abin bai kai ga haka ba. Ina duniya da gaskiya ai kai mai iya.
Aurena ne, sannan mu riƙe Yumna a gabanmu. Wani irin ƙazamin kallo ya yi mata kamar wanda ya ga mugun abu ya ce, "Ni Ahmad na aure ki? Ai ko mata sun ƙare ba zan taɓa kallon ki a matsayin mace ba. Kawai my dear ba ni Baby Yumna mu yi gaba." A hankali na turo gate ɗin gidan, hango ta da na yi da wani ya sanya ni kau da kaina, don yanzu sai ta iya kira na ta yi gwanjona a gabansu. Don takan iya ce musu, idan akwai abin da zai rage musu zafi su ajiye mata kuɗi su shiga ɗaki da ni. Sai dai duk da sukan biya ta, haka za su gama damuwarsu ƙarshe su buge da barci. Hi baby. Da sauri na juya. Uncle Halwani. Riƙe bakina na yi, kuka ne zan yi ko farin ciki? Da gudu na isa gare shi. Buɗe min hannun shi ya yi, na faɗa ƙirjin shi. Wani irin kallo ya yi mata bayan ya saka hannun shi ya rungume bayana. Rintse idanuwa ta yi cikin baƙin ciki sannan ta ce, "Fita a jikin shi kafin na saɓa miki." Da sauri na fara ƙoƙarin fita a jikin shi. Kwantar da kaina ya yi ya kalle ta sannan ya ce, "Baby Yumna, je ki ki ɗauko hijab ɗinki za mu tafi." Ina barin gurin ya tako gabanta yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Kika kira ta da karya, mara ɗa'a, akwai wacce ta fi ki ne? Yarinyar da bata wuce a yi mata wanka ba kike jifa da mugayen kalamai? Ke kika sani." Ba tare da ya damu ba ya juya wurin motar shi ya fidda wasu kwalaye, ya zo ya zuba mata su a gaba, daidai fitowa na. Raɓewa na yi na fara bin bango, ganin ina kallon ta ya sa shi tahowa. Ya riƙe hannuna muka jefa har gaban motar. Buɗe min gaba ya yi sannan ya ce min shiga ina zuwa. Gurin Momi ya koma ya kalle ta sannan ya ce, "Ba zan miki dole ki gyara ba, shi ya sa tun kafin na zo na yi miki gudunmawar condom don na san kin fi ni sanin essential ɗin shi. Kin ga kenan nawa taimakon kenan, tunda abin da kika zaɓa kenan." Yana gama faɗar haka ya juya, har ya ɗaga ƙafar shi ya ce, "Ki ajiye duk wani rashin hankalinki, ina sane da komai." "Tunda ka sani to ka dakatar da ni mana," ta faɗa cikin ɗaga murya take faɗa. Ga wani ruwan bala'i da take ji har tana haki. Tana ji tana gani ya tafi da ni. Kallon shi na yi tare da sauke ajiyar zuciya. Na kau da kai da ƙyar na iya buɗe baki na ce, "Uncle, ina ka tafi long time?" Sannan na fashe da kuka. Bai ce min komai ba. Shi kam mamakin girman da na yi yake. Just 12 years amma kalli yacce na yi wawan girma. Ai dole haka ta faru, tunda wasu ƙartin banza suna taɓa ni. Amma dan girman ƙashi ina da shi. Waya ya yi sannan muka nufi airport na Gombe. Muka isa, wanda suka yi waya da Uncle ya zo. Miƙa mishi key ya yi, shi kuma ya miƙa wa Uncle trunk bag. "Mu je ko?" ya ce min tare da miƙa wa mutumin hannu. Muka shiga airport. Tun da nake yau ne na shiga jirgin sama. Ganin na tsorata ya riƙo ni yana murmushi a hankali ya ce, "Relax, ina da jirgina na kaina, ya kenan ba za ki shiga ba kenan?"
Shiru na yi, tare da ɓoye kaina a kafaɗar shi. A hankali ya shigar da ni har VIP muka zauna. Lagos muka je aka min fasfot tare da biza. Washegari muka bar Najeriya. Riyadh, Saudi Arabia. Mun isa da dare. Tun da muka shiga garin wani irin natsuwa ya saukar min. Ina manne da Uncle, duk inda ya saka ƙafar shi ina bin bayan shi. Muna isa muka sami Rahabil ya zo ɗaukar mu. "Bro, Baby Yumna ce haka?" Murmushi Uncle ya yi tare da shafa kanshi ya ce, "Ka yi mamaki da ka ganta ko? Ta yi irin wannan girman, ko da yake girman ɗan mutum ba wuya." "Wallahi kuwa. Na tuna ranar da ka zo mana da hotonta da ɗan giɓinta." Sunkuyar da kai na yi ban ce komai ba. "Ba ki iya gaisuwa ba ne? I'm sorry, ina wuni?" "Ba zan amsa ba, tunda sai da uncle ɗinki ya roƙi da ki yi mini." Dariya Uncle ya yi sannan ya ci gaba da abin da yake na cire layin shi na Naija. Yana sakawa sai ga kiran Lina. A hankali ya ɗauka. "Hmm," ya ce mata. "Baby, ka sauka lafiya?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Sunan daughter na ce Baby Yumna, don haka just keep saying baby." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma ai sunan lover ne." "Hmm," ya ce mata. Haka ta yi ta yi mishi surutu har ta gaji ta kashe kiran. Kallon Rahabil ya yi cikin natsuwa, shafa kanshi ya yi tare da lashe lips ɗinsa. Yarinyar nan ta cika surutu. Ai na tausaya mata. Tunda rimi-rimi nan da wata 3 za ka iya kora ta gidansu, tunda macen baƙar aljanun ta aure ka. Shiru ya yi tare da kwantar da kanshi. Har suka isa gida bai yi magana ba. Sashin Hajiya suka nufa da ita. "Wallahi ban isa ba. Ba za ki fara cinye min abinci ba sannan kuma ki gudu gurin uwaki ba. Taslima, kore min wannan zabiyar." Ta nuna Kuwaila da sandarta.
Fuskar mage Kuwaila ta yi daidai da shigowarmu. "Ya Halwani, barka da zuwa." Leƙo bayan shi ta yi, tana murmushi ta ce, "Bebin Uncle ko Yaya?" Zubewa ta yi a kujera yana kallon Hajiya da antin shi. Hajiya, mun same ku lafiya? Antinmu, ba ka da kirki, shi ne ba ka je wurin su Yaya Ibrahim ba? Ta faɗa a cikin sababi. Gorar ruwa ya ɗauka a gaban Hajiya ya kurɓa, sannan ya kalli Hajiya. Hajiya, ai kin san abin da ya kai ni. Kai ƙyale ta da son jan rigima da na yi magana a kan jikar Oduduwa in ce hana ni magana suka yi. Sai kai don kai ka yi abin da ya dace. Ina lura da ita tun da na ce mata kuna hanya da Yumna take ɓata rai. Ni ban iya baƙin ciki ba. Kowa rabon shi yake ci, wani ba ya cin arzikin wani. Ban da rashin hankali irin na Taslima da Turai, ai ɗa da dukiya ba a musu mugunta. Tun ranar da ka gaya min za ka ɗauko ta na ji ina son ka yi aikin alkhairi komin abin shi. Ke Kuwaila, kai ta ɗakina ta zauna, dama ina neman 'yan tayin kwana, don idan dare ya yi zan so a ba ni gilas ɗina da sandata. Insha Allah za ki zame wa kowa alkhairi, ba iya wanda ya ɗauko ki ba. Bayan Kuwaila ta shige da ni ɗaki ne ya miƙe zuwa part ɗin shi a fizge ya ce, "Na gode." Tsaki ta yi sannan ta kau da kanta tana masifa a kan Anty Taslima. Bayan mun bar gidan Momi ta nufi gidan Hajiya Larai tana kuka. Yanzu Larai abin da Ahmad ya yi min ya kyauta min kenan? Burina nisanta shi da Yumna amma kullum sai neman ya kusanta da ita yake. Wallahi idan ina raye dole na dakatar da wannan tsiyar, kuma sai na juya su son raina. Zuba mata ido Hajiya Larai ta yi tana murmushi sannan ta ce mata, "Kin manta zaɓi kika ba shi? Tunda ya ƙi amincewa da buƙatar ki to za ki salwantar da rayuwarta? Nawa ya ba ki darajarta? Miliyan 300, tare da ajiye miki takardun shaida mallakar kamfanin shi na matsar mai, sannan ya kuma bar miki dukiyar shi na hannunki, duk ya bar miki sabida Baby Yumna. Me kike nema? Kuma ya bar miki abubuwa sabida ki ba shi riƙon 'yar tunda ke ba ki jin maganar mutane." Kuka ta saka sosai tana kallon ta ta rasa me za ta ce. Ya zan yi to? Dole wata rana za ta neme ki. Lokacin sai ki yi amfani da damar ki amma a yanzu kika ce za ki yi magana, to ba makawa za ki yi biyu babu. Tashi Hajiya Larai ta yi ta zo inda take ta shiga rarrashinta. Femi, kin san dole za mu yi traditional wedding ko? Don haka tunda Baba ya ce kar a ja lokaci ya yi tsawo anytime za a iya samun change of destiny. Gyaɗa kai Femi ta yi sannan ta ce, "I dey sure kwanan nan za a yi bikin." Ta gaya wa yayarta. Sun ci gaba da ƙwalle-ƙwallensu. Zuwa na da kwana 2 wasu jikokin Hajiya suka zo daga Gombe su ma, babbar cikinsu mai suna Dilshad da kaɗan ta girme ni. Sai lokacin na lura da yacce suka yi mugun kama da Kuwaila. Tun da na zo ni ce kawo abin sha ni ce kawo abinci. Su uku ne 'yan matan.